Baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: "Wa in tuɗe aksara man fil ardi", da za ka yi ɗa'a ga yawancin waɗanda suke ban ƙasa, su ne kafirai, saboda a kowane zamani za ka tarar waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fanɗare wa daidai, wanda suke kan ɓata, in ka tattara su ka gwada su da waɗanda suke kan shiriya, su ne ‘yan kaɗan. Allah ya ce: "Wa in tuɗe aksara man fil ardi", da za ka zama kai ɗan bin yuyuyu ne, suwa suka fi yawa, majority carry the vote, yawa kake bi, to wallahi yudilluka an sabilillah, wannan taron yuyuyu ɗin zai ɓatar da kai daga hanyar Allah. Allah ya ce: "Iyattabi'una illa dhanna", za ka tarar da kafirai maɓarnata wanda suka kauce wa hanyar Allah, za ka tarar da su wato ainihin suna kan zace-zace ne, amma ba su da wani dalili kafaffe daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Wa inhum illa yakhrusun", sani dai kadai su ɗin suna ƙaryata saƙon Allah ne, suna ƙaryata saƙon manzan Allah, suna faɗa ne da gaskiya. A wani waje Allah yana mana magana dangane da ɗa'a da biyayya ga manzan Allah, lokacin da ya ma Allah ya tsama tsawa cewa kada ka dinga bin taron yuyuyu, kawai kana bin wasu manzan Allah, sai kuma a wani gu Allah ya yi ma magana lallai ka bi manzan Allah. Qul ati'u Allah, ka gaya musu ya Muhammadu, ku yi wa Allah ɗa'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa wanda aka aiko muku, ɗan aiken Allah shine Muhammadu ɗan Abdullahi, ku yi masa ɗa'a. Fa in tawallau, idan kuka juya baya. Menene yi wa Allah ɗa'a? Yi wa Ƙur'ani ɗa'a. Me yi wa manzan Allah ɗa'a? Yi wa sunnar manzan Allah ɗa'a. Da a ce yi wa Ƙur'ani ɗa'a yana tattare da yi wa manzan, da shi kaɗai ne yi wa manzan Allah ɗa'a, da ba a ce kai wa manzan Allah ɗa'a, kai wa manzan Allah ɗa'a ba. Ashe yi wa Allah ɗa'a wani abu ne, yi wa manzan Allah ɗa'a ma wani abu ne. To menene yi wa Allah ɗa'a? Yi wa Ƙur'ani ɗa'a. Me yi wa manzan Allah ɗa'a? Yi wa ingantattun hadisan manzan Allah ɗa'a. Lokacin da ka ce kai Ƙur'ani kaɗai, to kaman ka ce zan yi wa Allah ɗa'a, ban yadda da duk wani hadisi ba, kaman ka ce ba zan yi wa manzan Allah ɗa'a ba. Annabi ya ce kaza, ka ce kai baka yadda ba, kai Ƙur'ani kaɗai, kaga baka yi ati'ullaha wa ati'ur rasula ba. Wanda ƙur'anin ma in dai da za ka yi mar ɗa'ad da gaske, to shi kuma zai tirsasa ka kai wa manzon Allah ɗa'a, don ƙur'anin ne gashi yake cewa: "Qul ati'ullaha wa ati'ur rasula." Sai Allah Maɗaukakin sarki ice: "Fa in tawallau", idan kuka juya baya, i zama ba ƙur'ani da hadisi kuke bi ba, wani abu daban kuke bi, to fa inna ma alaihi ma hummila, ku sani cewa shi faɗan aiken da aka turo muku, abin da aka ɗora mar yana nan a kansa na ya isar muku da saƙo. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da aka wajabta muku yana nan a kanku na dole ku yi masa ɗa'a sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa da ku da shi, in kun koma gurin Allah, Allah zai tuhume shi ne akan abin da ya ɗora mar. Kai Muhammadu ka isar? Lallai ya isar. Ku kuma kun yi ɗa'a? Wanda ya ɗa'a shi kenan, wanda bai yi ɗa'a ba kuma, wa komai ƙanƙantar aiki da ka aikata za ka gan shi ranar alkiyama. Wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce duk da haka fa ku sani, idan kuka yi wa annabi ɗa'a, Wa in tuti'uhu, idan kuka yi wa annabi da'a, tahtadu, to za ku shirya. Idan ka lura za ga ba ce muku aka yi wa in tuhibbuhu tahtadu ba, in kuka so shi za ku shirya. Akwai bambanci tsakanin almahabba da kuma wato ainihin da'a. Ita da'a soyayya ce ta kai ta tike, sai ya zamana kana wa wanda kake so da'a. To maƙurar ƙololuwar soyayya ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu sai suke mar soyayya ta ƙasa, irin soyayyar da suke wa matansu, irin soyayyar da suke wa 'ya'yansu, irin soyayyar da suke wa wanansu. Za su so shi, sun ce suna son sa, amma ba sa da'a. Yana son matarsa, amma matarsa ba ita take bin sa ba, ba shi yake binta ba, ita take bin sa. Shi yake sa ta yi min girki, ishara, wanke kayan yara, kuma yana santa. To wannan soyayyar ka kai da matarka kenan. Amma wasu za ga haka suke wa manzon Allah da'a, sun ce suna son manzon Allah, amma kuma ba sa yi wa manzon Allah da'a. Kaga ba irin soyayyar da aka ce ka yi masa ba kenan. Irin wannan soyayyar ba ta riskar da kai zuwa ga shari'a. Soyayya da baki kawai, babu da'a. Allah cewa yi wa in tuti'uhu, idan kuka yi masa da'a, tahtadu, to za ku shirya. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Allah ya ce shi fa ba abin da muka ɗora wa wannan ɗan aike face ya isar da saƙo, ya yi bayani. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Shine abin da kuma ake targima da wasu ɓatattu, su kuma bayanin annabin suke ƙaryata, sun ce ƙarya ne, ba wani bayani dai. Kuma Ƙur'ani ya ce wato ainihin wa ma'alar rasuli illa balagul mubin. Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Amma sun ce duk ƙarya ne, ba wani bayani dai. Komai aka ce annabi ya ce, su ce ƙarya ne, su kawai Ƙur'ani zalla. Kaga wannan ƙarshen ɓata kenan. Ya ku bayin Allah masu girma, duk wanda yake neman shari'a, duk wanda yake neman shari'a ta faru ta ƙare ne a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai neman shari'a ya neme ta a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nemi shari'a a wani guri ba a gurin manzon Allah ba, to wannan ya ɓata, wannan ya ɓata. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ci a ina manzon Allah yake mana umarni? Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, a cikin hadisansa ne. To su sun karyata hadisan gaba ɗaya, to su kiyayi kansu. Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu waɗanda suke saba wa manzon Allah, an tusibahum fitina, wata fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta same su wallahi tun a duniya kafin su je lahira. Ya ku taron musulmi, ku sani cewa a wannan zamani da muke rayuwa, muna rayuwa ne a zamani na karkacewa da ɓata, zamani na kaucewa hanyar gaskiya, zamani na ƙaryata abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kai. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kar ku kasance kamar waɗanda Ƙur'ani yake cewa minal ladhina farraqu dinahum, waɗanda suka karkasa addininsu, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya. Wannan ƴan ƙungiya kaza ne, su ƴan kaza ne, wannan ƴan ƙungiya kaza ne, su ƴan kaza ne, wannan ƴan ƙungiya kaza ne, su ƴan kaza ne. Allah ice kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya kuma tana ganin ita ce akan daidai, ƴan uwar taɓatacciya ce. Allah ice kar ku zama haka, ku zama umma wahida akan Ƙur'anin Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku zama min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kuka zama 'yan shi'a, 'yan ƙungiya ƙungiya.
Wane ɗan ƙungiya kaza, wane ɗan ƙungiya kaza, wane ɗan ƙungiya kaza. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kuma kowace ƙungiya tana ganin ita ce akan daidai, ‘yar uwarta akan bata take. Ko ta faɗa ko bata faɗa ba, ballantana tana faɗa. In wannan ƙungiya A ta yadda ƙungiya B akan daidai take, me isa bata narke ta haɗe a cikin ƙungiya B ba? Idan B ta yadda C akan daidai take, me isa B ɗin bata narke ta haɗe da C ɗin ba? Karkasuwar da kuka yi ma, ku ‘yan ƙungiyar kaza ne, ku ‘yan ƙungiyar kaza ne, ku ‘yan kaza ne, kun faɗa ko ba ku faɗa ba, kowa yana cewa ne wane ba a daidai yake ba, ni ne akan daidai. Allah ya ce to kar ku zama haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku zama kamar waɗanda Ƙur'ani yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, tabbas waɗanda suka ce mu mahaliccinmu abin bautanmu shine Allah, sai ya ce sun mastaqamu, sannan suka kafu suka tsayu akan cewa Allah shine abin bautarsu, ba su kauce sun bi wata hanya ba, su ƙungiyarsu ɗaya ce, ita ce musulunci. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan. Duk wanda ya ƙoƙarin yin wani abu ba musulunci ba a matsayin addini, ba za a karɓa ba, kuma a lahira yana cikin ɓatattu. Ya zama kawai rigarka kai ita ce musulunci. Allah ya saka wa Imamul Barbahari, ice as-sunnatu hiyal islamu wal islamu huwa sunna. Ice sunna fa ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Kai kawai musulmi ne, kawai musulmi ne, ahlus sunna, salafi. Ahlus sunna ba ƙungiya bace ba. Shi isa Imamul Barbahari ice ma sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. In ka ce kai ba ahlus sunna bane, kaman kana cewa ni ba musulmi bane. Saboda me sunna ne? Koyarwar manzon Allah baki ɗaya daga alifin zuwa ya'u. To me koyarwar manzon Allah? Musulunci, musulunci. Wani ni salafi ne. Me yake nufi da salafi? Ni mabiyin sahabban manzon Allah ne. Me ya sahabban manzon Allah suke kai? Musulunci, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni dan ƙungiya kaza ne, ni dan ƙungiya kaza ne. Magabata suka ce musulmi ahlus sunna ba su da wani uniform, ba su da wata riga da suke alfahari da ita sai musulunci. Kawai su musulmi ne. Amma a wannan zamani kam an rarrabu, an karkasu. To Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce ubangijinsu su ne Allah, suka furta kalmar la ilaha illallah, suka ƙudurce ta a zuciya, suka yi aiki da ita, kuma suka tabbata akan haka. Ku biyo ni mu je cikin Sunan Abi Dawud, za mu tarar yayi ruwayar hadisi ta hanyar Auf bin Malik, ike cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Yahudawa, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Yahudawa sun dinga karkasuwa, sun dinga karkasuwa, ba su tsaye akan musuluncin da aka aiko musu da annabin Musa ba, suka yi tararrabuwa, ‘yan ƙungiya ƙungiya, ‘yan aƙida kaza, aƙida kaza, in ji manzon Allah, sai da suka kasu kaso 71. Ice Nasara, Kiristoci da aka turo musu da Annabi Isa, ba su tsaya akan addinin Annabi Isa ba, sai suka yi ta karkasuwa, suna ƙungiya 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 ƙungiya, sai da suka kasu kaso 72. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina rantsuwa da wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la taftariqanna ummati ala 73 firqa. Ice wallahi sai al'umma ta ta karkasu zuwa 73. Sai sun karkasu, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ya ce Ƙur'ani ƙarya ne, wane ya ce Allah yana ko'ina, wane ya ce za a iya bauta wa kabari, wane ya ce za a iya roƙon shehu, wane ya ce kaza. Sai an tararrabuwa, sai an rabu kaso 73, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai tashin hankali in an kasu kaso 73, kai ka san a cikin ina kake?
Sannan kuma babban tashin hankali, sai Annabi ya ce wahidatun fil janna, guda ɗaya ce ‘yar aljanna, sai ce wa thintani wa sab'una fin nari, 72 duk ‘yan wuta ne. To za mu kasu, mu al'ummar Annabi Muhammadu gaba ɗaya mu za mu kasu 73, kuma 72 ‘yan wuta ne, ƙwaya ɗaya ce ‘yar aljanna. In an bakka ka lalubo a 70 ɗin nan, probability ɗan kaɗan ne na ka dace da gaskiya. Shi yasa Annabi bai ɗaga ƙafa ba, sahabbai ba su ɗaga ƙafa ba. Yana rufe baki suka ga ai harkar fa da ƙura, suka ce, ya Rasulallahi, wacce ce wannan guda ɗayan? Da buɗar bakin Annabi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljama'a, su ne aljama'a. To suwaye aljama'a? Ba a faɗar abu a addini da son zuciya, magabata ake koma su yi bayani. In ka koma cikin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, sai ka ji ya ce ma aljama'a asali ana nufin sahabban manzan Allah. Shi yasa a wata ruwayar ice wadda take kan abin da ni nake kai, Muhammadu, da kuma sahabbaina. To me abin da Annabi yake kai? An tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce da ita, wai me ɗabi'un manzon Allah? Ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'un Annabi shine Qur'ani. To me abin da sahabban manzon Allah suke kai? Qur'ani da bayanin Qur'ani shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da ya ba su Qur'anin, sai da ya musu bayanin Qur'ani, wanda su ne hadisan manzon Allah kenan, wadda take kan Qur'ani da hadisi. Kuma Qur'anin da hadisin ba fassara ta ba, ba ta ubana ba, ba fassara ta ba, ba ta malamina ba, kai ma ba taka ba, ba ta ubanka ba, ba ta shehunka ba. Fassararwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan fassarar mu ce ta son zuciya, har Kiristoci ma suna jawo aya Qur'ani su ce tana nuna ma Annabi Isa dan Allah ne. Kaga idan fassarar son zuciya ne, kowa ma bata zai. Amma sai a koma waɗanda aka ringa saukar musu da Ƙur'anin ɗanyensa da ɗuminsa, suke karɓa daga bakin wanda aka aiko da shi, su yi bayani wai me ake nufi. Wadda take kan Ƙur'ani, wadda take kan sunnar Manzan Allah, a bisa koyarwar manzan Allah. Kaga daga nan kaga an yi waje da 'yan ƙur'aniyun, saboda ba sa kan sunnar Manzan Allah, wai su Ƙur'ani kawai, sun ƙaryata hadisan manzan Allah. An yi waje da 'yan Shi'a, saboda su kuma sun zage sahabban Annabi, sun ce da arna ne, in banda Miqdad bin al-Aswad, in banda Salman al-Farisi, in banda Abu Zarr al-Ghifari, guda uku kawai. Tunda Annabi yake mutum uku ya iya wa bayani suka gane, sauran da arna ne a wajensu. Kaga babu sun fice su ma waɗannan. Sannan akan fahimtar sahabbai za a yi addina, ka kori sufaye, don su da mafarki suke addini, da maganganun shehunansu, da a ganina da kaza ake addinin, ba da fahimtar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, mu ƙara matsawa, za mu tara a cikin Ƙur'anin Allah akwai aya da take mana ishara zuwa ga ma'anar wannan hadisi cikin Suratul Baqara. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan Yahudawa bayansu da sauran dukkan ɗararrun duniya suka yi imani da irin abin da ku sahabban Muhammadu da Muhammadun kuka yi imani da shi, to sun shirya. Allah ya ce wa in tawallau, in kwa suka juya baya suka ƙi yin addini irin na Annabi Muhammadu, irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa inna ma hum fi shiqaqin fa sayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya ku bayan Allah masu girma, a wannan wato ainihin lokaci da muke rayuwa a wannan zamani, wanda ya tsaya akan koyarwar manzon Allah, ya tsaya akan koyarwar Ƙur'anin Allah a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin sa ne wani bako a cikin al'umma, ana ganin sa bako a tsakanin danginsa, ana ganin sa shine wani bawai, shine wani fanɗararre, shine wani karkatacce, shine wani mai fada da civilization, shine mai fada da wato ainihin modernity, shine mai fada da harkar Wayewa, wana ganin sa wani extremist ne, wani fundamentalist ne, wani kaza ne shi, ai ta liƙa masa sunaye na ƙarya na mutsiyata da ya zo daga bakin mutsiyata ɓatattu. Idan ka ce za ka yi addini, haka za a ringa ma wannan kallo. Amma babu abun mamaki, hakan yana gasgata mana manzon Allah. Ku biyo ni mu je cikin wato ainihin Sahihu Muslim, za mu tarar da hadisin Sayyidina Abu Huraira, yana cewa manzon Allah yana cewa: "Bada al-islamu ghariba." Musulunci ya fara yana baƙo, ya zo ana ganin Muhammad ya zo da wani baƙon addini, yana cewa wai a bauta wa Allah ɗaya, wannan wani irin addini ne? To haka musulunci ya fara, ya fara yana baƙo har ya zama ɗan gari, aka daina ma mamakin musulunci ya karɓu. Sai kuma Annabi ya ce: "Wa sayaudu kama bada a ghariba." Kuma zai ƙara komawa kamar yadda ya fara, ya zama baƙo. A yi watsi da koyarwar Ƙur'ani, a yi watsi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba al'umma da tarihin magabatanta, sai a haɗa su da wata fikira ta daban, da tarihin wata al'umma ta daban. Daga cikin makircin da Turawa suka shirya wa musulmi a keɓance da kuma baƙaƙe a dunƙule da 'yan Asiya in ka haɗo gaba ɗaya, shine su raba mu da tarihin magabatanmu. Tarihin magabatanmu a duniyance, tarihin magabatanmu a addinance. To kuma in aka raba al'umma da tarihin magabatanta, ba al'ummar da za a yi wa illa kamar al'ummar musulmi. Saboda shi musulunci gaba ɗayansa daga farko zuwa ƙarshensa ya gini ne akan koyi. Koyi wa aka turo ma da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana" ko uswatun hasana. Abun koyin ku ne Muhammadu dan Abdullahi. Suwaye abokansa? Sahabban manzon Allah. Sai Allah ya ce wato: "Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw." Shi ma kaga ababan koyin ku ne. To sai aka raba ku da tarihin su, ba ku san ma ya suka rayu ba, ya suka mu'amala, ya suka yi addini. To ya za ku yi koyi da su? To lokacin da ba ku da mentors, ba ku da ababen koyi, to sai a ɗauko muku kuma wasu ababen koyi na daban, sai a zube muku. Kun sani ko ba ku sani ba, kawai sai ku kama koyi da su. Lokacin da baka da rigar sawa, kowace aka baka sawa za ka yi. Shi yasa yanzu in ka tara matasanmu, kana hira da matashi, waye mentor ɗinka? Sai ka ji wani ɗan bal zai faɗa. Waye mentor ɗinka? Sai ka ji wani ɗan fim zai faɗa. Waye mentor ɗinka? Sai ka ji wani mawaƙi zai faɗa. Waye mentor ɗinka? Sai ka ji wani mai kuɗi, Mark Zuckerberg. Wani arni zai gayo ma. Idan ka tara matasa 100 ka tambaye su ababen koyinsu, ina tabbatar ma ba za ka samu guda uku wanda zai ce ma Annabi ko wani sahabi a cikin sahabbai ba, saboda an raba mu da tarihin al'umma. To shi isa in aka yi wannan kuma aka raba mu da tarihin magabatanmu, sai mu manta addinin. Duk sanda wani ya je ya tono makabartar tarihi, ya fito da tarihin wannan al'umma, ya fito da addini garariya garai, in ya zo ya haskawa al'umma, sai ce kuma wannan kuma fa daga ina? Mu ba mu san wannan. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai addinin wa sayaudu kama ba da ghariba fatuba lil ghuraba. Annabi ya ce wata bishiya a aljanna, ko kuma ka ce madalla da waɗanda za a dinga cewa masu baƙin addini. Lokacin da kowa ya yi watsi da addinin, su kuma suka yi riko da shi, ake ganin su wasu bawai. Iya ku taron masoya, ku kasance cikin waɗanda za a dinga gani masu baƙon addini. Matuƙar abin da kuka yi riko da shi koyarwar manzon Allah ne, Allah zai taimake ku. Waɗannan waɗanda ake cewa masu baƙin addini su ne suke tare da taimakon Allah, ko da kuwa waninsu ya wato ainihin tozartar da su. Kar ya ruɗe ku kai komo da yawa na waɗanda suka ɓata da dama a gwamnati da kaza da suke da shi, kada wannan ya ruɗe ku. Ku dai ku riƙe addinin Allah, ku tsayu akan gaskiya, ku tsayu akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ka tabbatar koyarwar Ƙur'ani ce, koyarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar Shine abin da sahabbai suka fahimta. Idan duk garin ku kai kaɗai ne akan wannan, ka tsaya a kansa. A lokacin kai ne jama'a, kai ne jama'a, su kuma su ne saɓanin aljama'a. Aljama'a ba wai yawa bane ba, tsayuwa akan koyarwar manzon Allah ne da sahabban manzon Allah. Mu tafi cikin Sahihul Bukhari, za mu tarar da hadisi na Umair bin Hani, yana cewa na ji Muawiya yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa, in ji Muawiya, ice la yazalu min ummati umma, ba zai gushe ba a cikin al'umma ta wata al'umma. A cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za kuma a samu wata al'umma ta daban. Yaya take? Qa'imatun bi amrillah, suna tsaye akan umarnin Allah, akan koyarwar manzon Allah. La yadhurruhum man khadhalahum, ba zai cutar da su ba wanda ya tabar da su, ya ki taimaka musu wajen isar da saƙon Allah. Manzon Allah ice wato ainihin wala man khalafahum, dan wani ya saba musu babu ruwansu, tunda sun gamsu akan koyarwar manzon Allah suke. Hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum ala dhalik, har lamarin Allah ya riske su suna kan gaskiya, ba za su kauce ba. Ka yi ƙoƙari ka zama cikin waɗannan. Kada ka karɓi saƙon Allah daga wajen wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka sake ka fahimci manzon Allah daga wajen wani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karɓar fahimtar addini ne daga sahabban manzon Allah ta hanyar ɗalibansu tabi'ai, su ne ƙurunul mufaddala. Annabi ya ce khairul ƙuruni ƙarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin al'umma su ne waɗanda ni nake rayuwa a cikinsu. Mafi alkhairin al'ummar musulmi su ne waɗanda Annabi ya rayu a cikinsu, su ne sahabban manzan Allah. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili. Allah ya ringa bayanin su a Altaura da Injila, an yi bayanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurinsu ake koyar addini. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah masu girma, musiba mai girma da muke cikinta a wannan zamani, kaga wanda yake da'awar malinta, wanda yake da'awar addini, wanda yake da'awar san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya karkacewa hanyar gaskiya, ya karkacewa hanyar manzan Allah, ya karkacewa koyarwar sahabban manzan Allah, ya ɗauki wani layi na waɗanda ba sahabban manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An tambayi manzan Allah, an kawo marbaiwa, ice da ita ayin Allah? Ta ce fi sama. A ina Allah yake? Ta ce yana sama. Annabi ya ce ku ‘yanta ta, mumina ce. A aƙidar manzan Allah, Allah yana sama. Thumma stawa alal arshi yudabbiru al-amr. Yana al'arshi, ya daidaita a can, iliminsa ya karaɗe ko'ina. Ƙarfan fanar da take cikin aljihunka Allah yana ganin ta dalla-dalla. Ba ƙarfan fanar cikin aljihunka ba ma, ya alamu ma tukhfi sudur, abin da zuciyarka ta binne ma ya san shi, duk da yana saman sama ta bakwai, saman al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. Amma sai wasu ɓatattu sai suka ce ƙarya ne, Allah yana ko'ina, Allah yana cikin aljuhuna, Allah yana cikin aljuhunka, Allah yana cikin banɗaki, Allah yana cikin kaza. Kuma abun mamaki, wai su ‘yan ɗariƙa kaza ne. Malam, da aka bincika sai aka ga wanda suke cewa ma shi suke bi, shi ma a littafinsa Alghunya cewa ya Allah yana sama. Su ba su yadda da hadisi ba, ƙur'ani kaɗai, su titiɓiri kenan. Sun ƙaryata hadisan manzo Allah gaba ɗaya, kuma wasu ɓatattu sun rufa musu baya. Ɗazun nan ko jiyan nan na ji wani Wai Jibril ya matse Annabi, ƙarya ne, ba wani matse shi da ya wai da ya zo zai yi masa wahayin farko, ice da shi iqra, ice lastu bi qari, ni ban iya karatu ba. Fa ghaddahu, in ji manzon Allah, ice sai Jibril ya matse ni, sai ya sake ni, sai ya ce i karatu. Sai da aka yi sau uku sannan ya karantar da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Amma sai ce ƙarya ne, ba a yi haka ba. Kawai yana zuwa ce i karatu, kawai sai ya kama karatu. Shi saboda jahilci bai san barna ya buɗe wa musulunci ba. Wai me hikimar Allah ne na sanya Annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba? Saboda Allah ya sani idan ya turo Annabi ya fara da'awa, wasu a kafiran Maka za su ce ƙarya yake, asatirul awwali naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Za su ce ƙarya yake, tatsuniyoyin mutanen farko ne, labarin 'yan jahiliya ne yake zuwa ana ma dictation yana rubutowa ya zo ya karanta mana, ƙarya yake. To sai Allah ya yi shi ku kun sani bai iya karatu ba, ku kun sani bai iya rubutu ba, kuma ya zo da littafin da ya gagaru waɗanda suka iya karatu suka iya rubutu. Yanzu kana buɗe wannan ƙofar ka ce ana cewa ya karatu, sai ya kama karatu, kenan ya iya karatu, ya iya rubutu. Kenan wa'ancan da suka ce ƙarya yake yi, kwafowa yake yi, za ta iya yiwuwa kwafowar yake. Haka Yahudawa ma suka ce ba ƙarya yake yi, a littattafansu yake kwafowa. Har yanzu waɗanda suke comparative religion zaka ga suna nuna ma ai duk wasu abun ma Qur'ani kwafowa kuke yi a cikin littafin, ai addinin mu ya riga naku, a gunmu kuka kwafa. Me toshe ƙofar da Allah ya bai ma iya karatu ba, bai iya rubutu ba wanda ya zo da littafin. Amma saboda bata, shi wannan ya ƙaryata wannan magana ɗin wadda aka rawaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je cikin Sahihu Muslim, za mu tarar da hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda zai nuna mana ba abin mamaki ba ne ba don ka ji da sunan malinta, ka ji da sunan malinta mutum yana irin waɗannan maganganun, ba abin mamaki ba ne. Za ka gane ba abin mamaki ba ne in ka ji wannan hadisin na Amr bin al-As da yake cikin Sahihu Muslim. Imamu Darimi ma yana da hadisi. Amr bin al-As yake cewa inna fil bahri shayatin, tabbas a cikin teku su Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, kaza, a cikin tekunan nan akwai wasu shedanu. Me ya faru? Sai ya ce masjunatan, an kulle su ne a matsayin fursunoni. Waye ya kulle su? Ausaqaha Sulaiman. Annabi Sulaiman ne ya kama su ya daddaure su a can. Kai ka san Amr bin al-As ai ba shi ya sani ba, ya rayu ne da Annabi Sulaiman, ana yi masa wahayi. To waye ya gaya masa? Wannan hadisin shine ake ce da shi mawqufun lahu hukumur raf'i. A haka dai kamar shi ya faɗa, amma ba shi ya faɗa ba, daga Annabi shi ba ya ji. To waɗannan shedanu da suke kulle, me zai faru? Ice yushiku an takhruja fataqra ala nasi qur'ana. Sun kusa su fito su ringa koya wa mutane Qur'ani. Shedanu su fito waɗanda Annabi Sulaiman ya kulle, su zo da rigar malinta, su ne malamai. Da wani ya yi magana da sunan malinta, kai ka san wallahi ba malami ba ne, shaidani ne. Kuma wallahi ni ina zaton sun fito, kuma wallahi ni ina zargin waɗannan malaman bid'ar su ne waɗannan shaidani. Haka kawai ka rasa mutum me zai amfana a cikin ɓatar da al'umma, me za ka amfana a cikin jefo mutane shubuha ka ruɗa musu addininsu? Me burinka a cikin a ce ma abu manzan Allah ka dage sai dai abuwa ne? Me burinka? Ka ringa magana ta shirme da hauka wa'anda yaran layi masu wasan kwata ba za su yi ba. Kana ƙaryata manzan Allah, kana ƙaryata sahabban manzan Allah, kana ƙaryata magabata. Ya ku bayin Allah masu girma, ku kasance tare wato ainihin da sahabban manzan Allah lokacin da mutane suka ɓata, lokacin da ake cikin ruɗani, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, wai me mafita ne? Me mafita?
Annabi ya faɗi cutar kuma ya ba da magani. Ku biyo ni mu je cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Irbad bin Sariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ainihin a'a, wanda ya rayu a cikin ku ya tsawon kwana zai ga saɓani mai yawa, in ji manzon Allah. Wannan fa sahabbai yake gaya, kuma a cikinsu wanda ya tsawon kwanan ya ga saɓani, amma saɓanin kuma bai kai 1% na mu yanzu zamaninmu. Kaga ashe mu muka fi cancanta mu aiki da wannan hadisin. Sai annabi ya ce in kuka ga wannan saɓanin, wani ɗan shi'a kaza ne, wani shi'atu Ali, shi'atu wani, wane kafirtawa ne, wane khawarijawa ne, wane kaza ne, me mafita? Sai annabi ya ce usikum bi taqwallah, ku sani ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a, ku ji ku yi da'a ga shugabanninku, wa in abdan habashiya, ko da bawa ne baki ike shugabantar ku. A Najeriya sai in ce ku ji ku yi da'a ya ku Hausa Fulani, ko da Bayarabe ne yake shugabantar ku, kar ku kalli ƙabilarsa. In yi muku umarni cikin abin da ba saɓan Allah ba ne, ku ji ku yi masa da'a. Fa innahu may ya'ish minkum ba'di, ku sani wanda ya rayu a cikin ku tsawon kwana baya na, fasayar ikhtilafan kafira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. To fa alaikum bi sunnati. A wannan lokaci annabi ya ce ku yi riko da sunnata. Kun ga sunnar annabi, ku riƙe sunnata. Kaga ƴan qur'aniyun tun daga nan sun zabi. Fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa sunnatil khulafa'il mahdiyina ar-rashidina, da sunnar khalifofina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, bi ma'ana da koyarwar sahabbaina. Kaga ya ƙara mayar da mu dai Ƙur'ani da sunna bisa koyarwar sahabbansa. To fa ko kayi riko da sunna, mu dawo cikin gida cikin ahlus sunna, ko kayi riko da sunnan, ko kai ahlus sunna ne, a cikin ƴan uwanka ahlus sunna sai ka samu wasu fanɗararru batattu suna nema su ƙwace ma sunna, su ɗora ka akan ɓata. Kaga mutum da sunan sunna yana wasu maganganu waɗanda 'yan bid'ar zamaninsa ma ba sa yi. To ko ka yi riko da sunna fa, akwai 'yan fashin sunna, akwai 'yan fashin aƙida da za su zo za su ƙwace ma. Sai ce da kai abdu alaiha bin nawajiz, sunnar taka ka riƙe ta ƙarƙadam da fiƙa kan ba haka ba fa za a fusge ma fa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce fa inna kulla muhdasatin bid'a, duk abin da aka farar da shi bayan bana nan, ba sahabbai na ba sa nan, da sunan addini, to wannan bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, duk kuma bid'a bata ce, in ji manzon Allah. Madalla da wasu baitoci na ɗan gidan Abu Dawud, Abdullah ɗan gidan Abu Dawud, ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunani allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Ice tamassak, kayi riko, bi hablillah, da igiyar Allah, almatin, wadda ba ta tsinkewa, shine addinin Allah. Wattabi'il huda, ka bi shiryar manzan Allah, sunnar manzan Allah. Ice wala taku bid'iyyan, kar ka sake ka zama dan bid'a, la'allaka tuflihu, in kai haka ne zaka samu tsira da kuɓuta a gurin Allah. Ice wa din bi kitabillahi was sunanil lati, ka bauta wa Allah da Qur'ani da sunnar manzan Allah, allati atat, wadda ta zo maka, an rasulillah, daga wajen manzan Allah, tanju wa tarbahu. In kai haka sai ka tsira ka ci riba ranar alkiyama. Wannan fa ita ce hanyar ahlus sunna. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah bisa koyarwar sahabban manzan Allah. Ba mu ce muku ku bi mu ba, ba mu ce ku bi malamanmu ba, ba mu ce ku bi iyayenmu ba, ba mu ce ku bi tabi'ai ba ma, kai sahabban ma ba mu ce ku bi su ba sai in sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa wata fahimta ta sahabi ma da ta saba hadisi sai mu ce a muna kan koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Sayyidina Uthman ne yasa ake kira biyu ba ranar Juma'a? Wai saboda mutane ya ga suna ba sa tawowa masallaci sai ake yin kira biyu, amma ahli suna yi? Sai suka ce a'a, mu muna wajen na manzan Allah. Sayyidina Umar ne ga ana wasa da saki biris, sai mutum ya ce ya saki matarsa saki kaza, sai ce to duk wanda ya yi wa matarsa saki uku a kalma ɗaya, to a ukun nan za mu lissafa masa. Amma Ahlus sunna sai suka ce a'a, mu muna wajen na manzan Allah. Ko in ya zo ce ke na sake ke saki ɗaya, a buɗe ya ce saki ɗaya, biyu, uku, ke na ƙara ma huɗu, biyar, shida, 10, za mu ce sannu mahaukaci, ɗaya muka karɓa. Saboda haka yake a gurin manzan Allah. Sallar Idi in aka zo, saɓanin ta Juma'a, ranar Idi sallah ake fara yi sai a yi huɗuba. Sai Mu'awiya ya ga ba a tsayawa a saurari huɗuba, sai ya ce to huɗuba za mu fara yi sannan mu yi sallar, don iyayen mutum ya tafi mu gani. Amma sai Ahlus sunna suka ce sam, mu ba za mu yi ba, Annabi sai ya yi sallah yake huɗuba, kuma haka za mu. Yanzu wannan ba sahabbai ba ne ba? Muka ƙi mu bi su saboda me? Saboda muna ganin a ga abin da Annabi yake kai can. Yanzu dan Allah al'umma ba za su yi wa Ahlus sunna adalci ba? Alal aƙalla ko ba za ka karɓi saƙon da na zo da shi ba, bai kamata ka zage ni ba. Cewa fa ne ka bi Allah, ka bi manzan Allah a bisa fahimtar sahabban manzan Allah. Ba malami na ba, ba 'yan garinmu ba, ba baba na ba, ba babata ba. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah a bisa fahimtar sahabban manzan Allah shine abin rigima da ni. Tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Ba mu da lokaci, huɗuban mu kuma bata ƙare ba. In Allah ya da wani sati sai mu ɗora. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya rayar da mu akan shari'a. Allah muke roƙo ya kawar da mu daga ɓata. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya tabbatar da mu akan gaskiya har mu gamu da shi. Allah muke roƙo ya ba mu shugabanni na gari. Allah ka taimaki shugabanninmu su taimake mu. Allah in za su taimake mu ka taimake su su taimake mu. Allah jinin ƴan uwanmu da ake zubarwa da sunan kidnapping a wato ainihin a arewacin Najeriya, a wasu yankuna da sunan Boko Haram. Allah abin yana zama rainin hankali. Allah idan sun raina mana hankali, kai ba za su raina ma ba. Allah ka san waɗanda suke kitsawa, Allah ka toni asirinsu. Allah ka girgiza ƙasa a tafin ƙafarsu. Allah ka hana su abin da suke buƙata. Allah idan suka tara ka baza. Allah in sun baza ka tattara. Allah idan suka je ka dawo da su. Allah in suka dawo ka mayar da su. Allah ka mai da daren su rana. Allah ka hana su nutsuwa a tsakanin iyalansu. Allah yanda suka bari ko kuma suke da hannu a cikin zubar da jinin muminai ƴan uwanmu, Allah ka tozarta su, Allah kar ka ɗaga musu ƙafa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.